Sana'ar ta kiwon kifi na daga cikin sana'o'i a tsakanin al'umma da suke gudanarwa domin tsira da rayuwarsu. A wata ziyara ta musamman da muka kai gonan kifi a saran kiwo na Muhammad Waziri, Wazirin Yobe Ɗan Damagum, mun ziyarce shi inda yake ba wa kifi abinci, kuma ya mana bayanin yadda ake fara kiwon kifi da kuma yadda ake gudanar da wannan aiki.
Shi kiwon kifi muna gudanar da shi bisa ga yana da ƙa'idodi ne. Kamar me kake tambaya a kai kenan?
Kamar ya kuke samo iri, watanni nawa suke yi, ya suke cin abinci, kuma watanni nawa suke yi a fidda su, in an fitar shin ya ake fahimtar abubuwan da ake gudanarwa?
Iri dai muna samo shi da yake ba mu fara hatching ba. Muna samo iri daga Abuja, Kano da sauransu, suna ɗan turo mana iri muna saya. Sannan muna kiwon kuma wata 6 muke kiwon kifinmu kafin mu harvesting. Sannan kuma a wata 6n nan wani yana iya tura kifinsa har zuwa wata 7. A wata 6n nan kana iya samun guda ɗaya wanda zai ja ma keji 1, keji 1.5, kuma ƙananan ciki da yake ba girmansu yana zama ɗaya ba ne. Shi ne kawai.
Wani shawari za ka ba wa masu sha'awar shiga wannan harka na kiwon kifi?
Gaskiya shawarin da zan ba masu harkan kiwon kifi da wanda suke son shiga, suna da buƙatar neman ilimi akan harkar. Sakamakon ita harkar idan ka shige ta kana baƙunta kuma ba ka shiga da iliminta ba, to asara za ka yi ta samu a kai.
Yanzu kana nufin ka samu wani horo kenan kafin ka fara wannan harka? Ko dama can ka iya?
Lallai kafin na fara yi ɗin dole sai da na nemi ilimi a kansa. Sakamakon sai da na tana da doktoci na ɓangaren harkar kifin wanda suna da ilimi a kai. Sannan kuma na riƙe su zuwa wata 6 kafin na kasance su bar ni ni kaɗai ina tafiya da kaina. Sai da na yi wata 6n da su muka zuba tare da su, su suke kula mun da komai, suke nuna mun yadda ake gudanar da komai. Har bayan mun yi wata 6n da su na yi harvesting ɗin kifi na, to daga nan kuma na biyu kuma sai na fahimci abin na ci gaba da yi.
Menene saƙonka ga al'umma?
Ka ce?
Menene saƙonka ga al'umma, musamman masu kiwon kifi ko masu sha'awar yi?
Saƙona ga al'umma masu kiwon kifi. Waton harkar kiwon kifi ƙalubale guda biyu ne muke fuskanta ma masu wanda muke yi kenan. Na farko yanayin kasuwar yanzu, abin da yake faruwa a kan kasuwa. A shawarwarin da zan ba ma al'umma abokananmu masu harkar kiwon kifi tana da buƙatar haɗin kai a kan ɓangaren kasuwa. Yanzu idan lokacin cirewan kifinka ya yi, wani lokacin cirewansa ya yi, sai ka ga ga farashin da zai kasance dukka kai da ka kiwata za ka samu, wanda ya ma dillanci ya ɗauki kifi zai samu, wanda kuma zai saya shi ma zai samu. To sai a samu irin cin gindi haka. Misali a zo ana maganan cewa wane ya buɗe, wane ya buɗe, don haka abin da za a yi kai a karya ma farashin naka.